وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna cikin littafin Bulugul Maram kuma muna cikin Kitabul Jihad. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya akan hadisin Abdurrahman dan Aufin. Allah ya kare da gare shi, wanda Annabi sallama ya yi bayani akan yadda aka kashe Abu Jahil ko wanda sahabbai guda biyu suka yi tarayya wajen kashe shi. Annabi sallama ya yi hukunci da cewa ɗaya a cikinsu shi zai ɗauki kayan faɗan shi Abu Jahil. Kuma aka faɗa cewa shi haƙƙi ne ga shugaban jagoran yaƙi ya faɗi yadda za a yi da ganima ta wanda aka kashe a wajen yaƙi. Haƙƙi ne nasa. In ya ga dama ya ce duk wanda ya kashe wani a wajen yaƙi to wannan kayan yaƙin na wannan mutumin da ya kashe nasa ne. Wannan yana da dama ya faɗi haka. Yana da dama kuma ya ce a bari a haɗa ganimar a raba wa musulmai gabaki ɗaya. Na'am.
وعن مكحول رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Makahulu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. A Sayyidina Makahulu ba sahabi ba ne. Shi Makahulu ba sahabi ba ne, ɗaya ne daga cikin tabi'ai, bari ma yana daga cikin ƙananan tabi'ai, baya daga cikin manyan tabi'ai, yana daga cikin ɗabaƙa ta biyar daga cikin tabi'ai. Domin shi Makahulu wato bawa ne wanda yake an ‘yanta shi daga wata daga cikin mataye ma ta ‘yanta shi, gashi bawa bararre, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa albarka a cikinsa, sai ya zamo yana daga cikin wanda ake lissafawa ilman sahabbai guda biyar da ake faɗa a badilatul arba'a ko guda huɗu, al'abadilatul arba'a wanda suka gaji ilimin sahabban manzon Allah su huɗu. To yana daga cikin shi waɗanda suka gaji wannan ilimin nasu, yana daga cikin wanda suka gaji wannan ilimin nasu. Gashi kuma bawa bararre, balma wasu malamai suka ce duk malaman ƙasar Sham ba wanda iliminsu yake komawa zuwa gare shi irin malam Makahulu. A duk malaman Sham shine babban malami a garin Sham wanda ake masa laƙabi da cewa alimu shamil, malami ne ko malamin fiqh sannan malamin hadisi. Ya yi yawon neman ilimi, ya shiga ƙasashe daban-daban irin su Iraki, su Makka, ya je Iraq, ya je Madina, a ƙarshe ma dai ya dawo ya je Misra ma, daga nan kuma ya dawo ma ya zauna a ƙasar Sham ɗin, wanda shine ƙarshen malamai a malaman Sham wanda ake ƙurewa ilimi a ƙasar Sham a gare shi, gashi kuma bawa. To shi malam Makahulu yana daga cikin wanda ake cewa suna yin irsalin hadisi, yana daga cikin masu yin marasil wanda zai ɗaga magana kawai daga kan tabi'i ya tafi da ita zuwa ga manzon Allah. Akwai marasil ma nasa wanda da yawa daga malamai suna lissafa a cikin masu marasilu. To shi Makahulu dai tabi'i ne, wasu sun ce wafati a shekara ta 113, wasu da 14, wasu da 15, wasu ma suka ce ya wafati shekara ta 118. Allah ya ƙare da gare shi. To shi malami ne kuma fasihi, fasihin malami. Daidai malamai suna ganin wato kamar ba a sifa irin ta halitta ba sifa ce da shi kyakkyawa ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Malami ne ƙwarai da gaske wanda duniya tana tinƙaho da shi a wajen ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أن النبي صلى الله عليه وسلم نصب المنجنيق على أهل الطائف.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da munjanik, majaujawa, a lokacin da aka yi yaƙin Ɗa'ifa. Yaƙin Ɗa'ifa, dukkan musulmi wanda yake bibiyar rayuwar manzon Allah ya san yaushe aka yi Ɗa'ifa. An yi yaƙin Ɗa'ifa bayan an gama da Hunainu, waɗanda aka biyo daga Hawazin da Saƙif sai suka koma a wato ainihin Ɗa'if, suka je suka laɓe, suka haɗu da su Banu Saƙifin da Banu Hawazin suke yaƙar manzon Allah. Manzon sallama shekara ta 8 yayi niyyar a je a tunkaru wannan gari don a kama mutanen wannan garin. Bari ma manzo Allah da ya tsaye da su ya zauna ya kula a ƙasar Ɗa'ifa sai da ya kusan yin wata guda ba shiga ba fita a ƙasar Ɗa'ifa.
To wannan yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Da'ifa, shine ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na hana wato amfani da majaujawa. Wanda majaujawa ɗin nan a yau ita ce za a misalta ta da bom, domin ita idan aka harba ba wai wanda ka saita shi shi kadai take samu ba, a'a tana tafiya da wanda yake hanya da wanda yake baya da gine-gine da waye da waye. Kuma irinta Hajjaju ya yi amfani da ita, da Yazidu ya yi amfani da ita bin Muawiya lanatullahi alaihi, irin su suke amfani da ita wajen kaiwa Ka'aba hari. Manjani majaujawa shine kamar yanzu a ce irin su gurneti, irin su fasforul ahmar, irin duk wani makami mai linzami, to manzon Allah ne ya fara yin irinsa. Saboda haka ba wani abun sabo ba ne a duniya yau an gane amfani da makami mai linzami, sayyidina Rasulullahi ne ya koyar da yadda za a yi. Yayi amfani da majaujawa, ita ce kamar bom ɗin nan a yau. To da aka je Ɗa'ifa, aƙalla yaƙin Ɗa'ifa mutum 12,000 annabi ya fita da su, ya je aka ritsa su, kawai sai dinga aika musu da wannan majaujawar. Kaga kamar yanzu a ce bama bamai kenan ko an tare mutane a inda suke kuma ana jefa musu bama bamai. Annabi ne yayi umarni ya koyar kuma yayi, in an haɗu da abokan gaba wanda ake so a gama da su to ai musu haka.
نعم.
Shi ne ya ce ba laifi kenan annabi yayi amfani da majaujawa. To ba laifi ba ne dan manzo Allah ya a wajen yaƙi a yi amfani da abin da ake kira irin wannan nau'in. Ba laifi ba ne in shugaban yaƙin ya ga ba ta yadda za a yi a maganta wannan musibar ko a kashe abokin gaba sai an masa irin wannan, to babu laifi a ba da dama ɗin a harba musu bama bamai, ba laifi ba ne. Amma ba ga waɗanda suke kafirai ba ɗan uwanka musulmai ba. Ba wani nassi a Ƙur'ani ko a hadisi da ya nuna a iya kashe musulmi ta fuskar sabaru ko a kashe shi ta fuska irin wannan ta hanyar jefa masa bom kawai yana sallah a masallaci, saboda mummunar aƙida irin ta ɗan Abdul Wahhabi cewa a kashe musulmi ba komai ba ne. Wannan aƙidar tun an karanta Muzakkiratu Mustahanfar, duk musulmi zai ga yaya aka samo cewa musulmi yayi intihari, ma'ana yayi ƙunar baƙin wake ya shiga cikin ƴan uwa ya kashe kansa don ya kashe wasu. Da wayannan muna jin su ne a ƙasashen duniya wayanda suka cika da wannan mugunyar aƙidar ta ƙin bayan Allah da ƙin manzon Allah. To yanzu da aƙidar ta shigo mana aka cika matasa da ita, sai kawai sai ta ɗauka cewa ba laifi mutum ya kashe kansa, ya ma kashe ɗan uwansa suna sallah a masallaci, kai ya zo kasuwar musulmi ya sa musu bom, ya je cikin jama'ar musulmai ya harba musu bom da sunan wai yana la ilaha illallah jihadi yake wa addini. Ba wani nassi da ya zo da wannan abin. Kafirci ne da ɗan Abdul Wahhab ya koyar da musulmai manzon Allah su. Kafirci ne na ɗan Abdul Wahhab da ya zo da shi cewa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi da niyyar taƙarrubi ga Allah, kamar yadda yanzu suke ta ƙoƙarin cewa duk musulmi abokin gabansu ne in dai baya kan aƙidarsu. Duk la ilaha illallah ka kai abokin gabansu ne saboda baka tare da su. Duk abin da za ka yi a musulunci ba za su karɓe ka ba sai ka yadda iyayen annabi ‘yan wuta ne, sai ka yadda cewa babu mai wata daraja da girma da za a gan shi a martaba shi, babu shi. Sai ka raina kowa sannan aƙidar ka ta cika a gurinsu. Ba za ka durƙusa babanka ba, ba za ka gaida uwarka ba, ba za ka jinjina wa wanda suke masu mutunci da alfarma a gurin ba, ba za ka iya bakinka kai ladabi a harkar manzon Allah ba. A'a, sai dai ka faɗi nassin yadda ya zo ba tare da kayi tawili ba. Kuma suna yin tawilin a wani gurin, suna yin tawilin a wani gurin, amma kai ne ba a yadda kai tawili ba sai inda suka yi tawili. Wannan tilka ismatun dizi, wannan zalunci ne. Saboda haka ba laifi, annabi ne ya koyar musulmi ya kai hari ga waɗanda ba musulmi ba kuma ya jefa musu bom, amma ba musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi yana la ilaha illallah, yana kabbara, yana ɗaga makami, yana harba bindiga, yana kabbara, wai amma musulmi yake hari. Kuma har yau wa'azinsu wallahi sai sun zagi musulmi, in da za su sai sun zagi ɗan uwansu musulmi. Wannan manzo zama ya faɗi sifarsu cewa za su ƙyale kafirai, za su yi rubdugu akan musulmi.
Ana ta ƙoƙarin ya za a haɗa kan al'umman manzon Allah, su kuma ƙoƙari suke ya za a tarwatsa kan al'umman manzon Allah, saboda a nan abincin su yake. In ba a zagi wani ba, ba a harbi wani ba, ba a ci wani mutunci ba, ba za a ji su ba, ba za a karɓi abin da suke tare da shi ba. Wannan da'awa ce ta ɗan Abdul Wahhab. Saboda haka manzo Allah ya yi wannan amma ga waɗanda suke kafirai. Akhrajahu Abu Dauda, Imam Abu Dauda ne ya fitar da wannan hadisin a cikin Marasil. In ba manta ba dama mun faɗa cewa shi Makahulu yana daga cikin masu zuwa da mai marasil. Wal mursalun wa mursalun man fawqa tabi'in saqat, wa mursalun man fawqa tabi'in saqat. To akwai wanda ake cewa masa marasilus sahabati, marasilus sahaba. Akwai wanda suke yin irsali, ko yake magana ce da yake magana akan ilimin usulul fiqh da kuma shi ilmul hadis, mustalahul hadis din hadith. Wa rijaluhu siqatun, waɗanda suka rawaici hadisin nan na Makahulu, ga shi ne kaga Makahulu menene?
ورجاله ثقات.
Tabi'i ne, bai faɗi sahabin da ya ce ya gaya masa annabi ya yi amfani da majaujawa, wato kamar bom ya harba wa mutanen ɗa'ifa ba, bai faɗa ba, sai ya ce kawai annabi ya yi amfani da majaujawa. Wannan mursali kenan.
ووصله العقيلي.
Amma al-Imam al-Uqayli ya ce ya kawo isnadin hadisin ta fuskar ittisalin hadisin da isnadi mai rauni, ya jingina shi zuwa ga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kare da a gare shi.
عن علي رضي الله عنه.
Shi yasa duka dai abin da ake nunawa ya halatta a amfani da majaujawa wajen jefawa abokin gaba makami mai linzami da zai kashe shi.
وعن
Abokin gabar ana nufin wanda ba musulmi ba, amma kai da ɗan uwanka musulmi ai babu gaba. Ai ba gaba tsakanin ka ɗan uwanka musulmi, in dai kai ba munafiki ba ne ba. Ba gaba tsakanin ka ɗan uwanka musulmi, ko me yake yi ka ƙyale shi, wannan tsakaninsa da Allah. La ilaha illallah ta me ta haɗa ku. Wannan alƙiblar da kake kallo ita ce gabas, alƙur'anin da kake karantawa dai shine dai, hadisin da kake karantawa dai shine dai, illa a waɗansu masail da kuka yi saɓani da shi, cewa shi yana ganin alfarman manzan Allah, yana girmama iyayen manzan Allah, yana kaza, yana yadda da waliyai waɗanda Allah ya yadda da su, yana kaza. To kai kuma duk waɗannan ba a tsarin ka suke ba. To ai ko ba ya cika shi rukunan musulunci da kuka yadda da su. Shikenan ku tsaya kan abin da kuka yi ittifaki da shi. Wal ya ahlul kitabi me ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illa Allah. To mu tsaya akan wannan, sai ga ba kai ba zagin wannan mutum.
وعن أنس رضي الله عنه
Daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Anas dan Maliku hadimin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة
Anas dan Maliku ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga garin Makka. Manzo Allah sallama ya shiga garin Makka, wannan a shekarar da aka yi fatahu Makkata. Manzo Allah ya shiga garin Makka a shekarar da aka yi fatahu Makkata.
وعلى رأسه المغفر.
Kuma sanda Annabi sallama ya shiga garin Makka, ya shiga da kwalkwali a kansa, ya shiga da kwalkwali kayan fada a kansa.
فلما نزعه جاءه رجل.
Sadda Annabi sallama ya cire wannan kwalkwalin ya ajiye kayan fadan, jawu rajulun, sai ga wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da Annabi,
فقال: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة.
ya Rasulallahi, ga wannan ƙaton maƙiyin naka wanda ake kira da suna Ibnu Khatalin, gashi ya je ya riƙe rigar Ka'aba dan ka a kashe shi. Saboda me? Ai an faɗa man dakhala wa man dakhala kana ne aminan, wanda duk ya shiga ɗakin Ka'aba ya je haramin Makka, to wannan mutum ya tsira, ba za a kashe shi ba, ba za a yi masa kaza ba, ko haddi ma ba za a tsayar masa a cikin haramin Allah ba. To amma ga wani makiyinka ya je ya fake da ɗakin Allah, ba za ka ji makomar mai aibata annabi.
فقال:
Sai manzan Allah ya ce, ku je ku kashe shi, ko a gindin Ka'aban ku yanka shi.
اقتلوه.
Wani Ibn Khatalin ɗin nan yake? Shi ba Ibn Khatalin, sanda manzo Allah ya shiga fatawa Makkata, aka yi fatawa Makkata, yana daga cikin mutum huɗu da annabi ya ce a ko ina aka gansu a yanka su. Ko ina in aka haɗu da su annabi ya ce a yanka su. Mutum huɗu ne.
A fili karar annabi ya fito yana faɗa, kuma ka san wannan haɗuwar da manzon Allah ya babu lasifika a cikinta, kuma ba wani ne yake amsa wa manzon Allah ba, shi yake faɗa, duk Allah yake biyar da kowa. Mutum 100,000 da wani abu, 100,000 da wani abu suka biyo manzon Allah, amma in yayi magana kowa yana ji kuma kowa yana fahimta. Ya fito karara ya ce mutum hudun nan in kun gansa a duk inda suke a kashe su. Yana daga cikin Ibnu Akhtalin ɗin nan akwai wanda ake kira Ikrama ibn Abi Jahl, Ikrama dan Abu Jahil, sannan akwai Ibnu Akhdalin ɗin nan, sannan akwai Maqis bin Sababata shine na uku, sai kuma akwai Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarhi. Waɗannan mutum hudun annabi ya ce ko a cikin tsakiyar Ka'aba ku gansu ku kashe su. Me yasa annabi ya haka? Shi Ibnu Akhtalin ɗin nan, Ibnu Akhtal yana daga cikin wanda Allah ya cika zuciyarsu da kin annabi, la'natullahi alaihi. Kuma abin mamaki fa, da sunansa wato Abdul Uzza. Abdul Uzza yana musulunta sai aka cire Abdul Uzza din, aka sa masa Ibnu Akhtalin, aka sa masa Abdullahi ibn Akhtalin, aka mai da shi Abdullahi maimakon Abdul Uzza. Shi Uzza din ai gunki ne, sai Allah aka mai da shi Abdullahi Ibnu Akhtalin. Manzo Allah sallama ya karrabo da shi kusa da shi, ya matso da shi kusa da manzan Allah. Kowa yana ganin sa mutumin kirki, salihi, nagartacce, bal ma yana kusa da annabi. Sai manzon Allah yake ba shi, ya ɗora masa nauyi akan abin da ya shafi karɓo zakka da sadaka na waɗansu ƙasashe. Sai aka ɗora masa wannan nauyin karɓar zakka na kuɗi. Ba za ka ji inda ake rigima da mutanen, wataƙila sifar su ce. Wallahi malam, manzo Allah sallama ya aike shi karɓo zakka, sai ya haɗa shi da wani hadimi, ɗaya daga cikin bayi da wajiya yana da kuyangi guda biyu, suka tafi. Yana tafiya sai aka sauka a wani guri, sai ya ce da wannan hadimin nasa, musulmi ne hadimin, ya yanka masa ɗan bunsuru mai gemu irin nasu, ya yanka masa ɗan bunsuru. Sai ya kwanta bacci. Kafin ya farka daga bacci sai wannan bawan nasa ya mance, sai ya mance kawai bai yanka ba. Da ya tashi sai ce da shi ina bunsurin da ya ce ya yanka masa? Sai ce ai ya manta bai yanka bunsurin nan ba. Sai Ibnu Akhtalin kawai sai ya kama bawan yana duka, yana duka, ya take wuya, sai ya kashe shi. Yana musulmi, saboda bai yanka masa ɗan bunsuru ba sai ya kashe shi. Yana kashe shi sai ya ga to ai ya ma kashe musulmi me la ilaha illallah, wanda ya dara manzo Allah, to me ma ya rage masa ne? Kai addinin ma bai yarda da shi ba. Kawai sai ya yarda ya koma shan giya. Sai ya ce da matayen nan nasa, kuyangin nan, su riƙe masa kiɗa, su ne masa rawa, suna kiɗa suna rawa, suna ambato annabi, suna kukkuduma shari'a. Yana jin daɗi yana taya su. Sai aka zo aka ba manzon Allah labari ga Ibnu Akhdalin abin da ya maka. Manzon sallama ya ce ya aminta a duk inda aka ga Ibnu Akhdalin a kashe shi, wannan cin zarafin da ya yi masa. Dan Allah an fahimta? In ka duba littafin da na yi, Hukumul Islam fi man istahza'a bi maqami sayyidil anam, na kawo kissar Ibnu Akhtalin a cikinsa. Yana daga cikin waɗanda manzon Allah ya yi umarni a kashe su saboda sun taɓa mutuncinsa. Duk nagartarsa in ya saki baki ya faɗi magana akan annabi, to a kashe shi shine tuban nasa, a kashe shi shine tuban nasa. Alƙali Iyad da ya kawo kissa a Ashafa ya ce maɓallin rigar annabi da raini mutum ya ce ya yi datti, ya ce sai an kashe shi. To mu yanzu ba maɓalli ba, ba maɓalli ba, iyayen annabi suke ɗauka suke ciwa mutunci. Wai sunan addini sai ka yarda da wannan sannan ka cika a wannan aƙidar tasu. Tur da wannan mugunyar aƙida, tur da waɗanda suka zo da waɗannan aƙidar kuwa da take raina magabatan manzon Allah, da take raina magabatan manzon Allah. Kuma aƙida ce duk wanda ya ce ma ba akan ta yake ba, ƙarya yake yi. Wato abin da 'yan shi'a suke yi yayi taƙiyya, yana gudun Yana gudun mabiyansa kar su tarwatse masa, saboda ya san Kano cike take da masoya annabi. Shi yasa sai ya fake da wannan don ya samu ƙofar da zai ci gaba da cin zarafin bayan Allah da raina a wato ainihin hadisan manzon Allah. Ina fata an fahimta. Amma aqidar su ce wannan, kuma ka tambayi manyan malaman nasu, duk wanda ya cika a cikin aqidar ka ce meye makoma iyayen annabi, zai gaya maka wallahi. In dai ya cika a cikin aqidar to zai gaya maka wannan abu. To Ibnu Akhdalin abin da yayi wa annabi kenan, ya raini annabi ya ce a kashe shi. Saboda ko subutan baki aka yi a janabin annabi Allah baya yafewa, ba afuwa sai an zubar da jinin mutum. Shi yasa sanda Abdul Inyas yi wannan tabargazar, ai dalilin rubuta wannan littafin kenan, cewa ga hukuncin wanda ya taba alfarmar manzon Allah a kowace ɗa'ifa yake, a ko'ina yake, to ga hukuncinsa, ga hukuncinsa, ga kuma abin da za a yi masa. Ko ba mu bari ba a huɗubobi da maganganu da rubuce-rubuce da saƙonni, sai da muka tabbatar an tabbatar da wannan haƙƙin na manzon Allah a kansa, sannan muka kwanta zuciyarmu ta hankalinmu ya kwanta. Ko shine iya abin da za mu iya yi. Kuma mun faɗa ka wanda ya ɗauki wani mataki a hannu a barwa hukuma ce aikinta, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Allah ya saka masa da alkhairi. Jasa sufaye suke cewa duk abin da Ibn Taymiyyah ya yi musu su sun yafe masa. Wai saboda me? Suka ce saboda ya yi littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wannan littafin da ya goge zuciyar sufaye, ya goge ta kawai, ya taɓa musu inda suke so, ya warke musu da ƙaiƙayi da aka sa wa al'umma na cewa taɓa alfarman annabi ba komai bace. Manzon Allah yana nan kamar yadda kowa yake, haka manzon Allah yake. Wal iyazu billahi, su a wajen su dan sako ne kamar ambula, ya kawo saƙon ya isar, ba shi da wani amfani a ciki. Shi za su ke littafi ar-rasul ya biki, ar-rasul ya biki, duk suka yi shi. Gashi na lokacin da Gaddafi ya zo duk an fito da wannan littattafan, duk muna da su. Allah ya kare mu. To wannan yana daga cikin abin da manzo Allah sallama ya ɗauka na mataki cewa a kashe Ibnu Ahdalin, tare da cewa Allah ya haramta shiga garin Makka da yaki. To manzo Allah ya shiga da kwalkwali, dama ya faɗa mana a cikin hadisi, uhillat li sa'atan minni min naharin, an halatta mun shiga garin Makka da yaki a sa'a guda a cikin wata rana. Sannan wala tahillu li ahadin ba'di, bacin ni ba za ta taɓa halatta ga wani ya kai mata yaƙi ba. Tambayi Yazida da da'awatul wahabiyya, ba a kai hari a garin Saudiya ba? Yaushe ne aka ƙone Ka'aba da sunan da'awa da jihadi? Daga Najadu bala'in ya taso. Wannan manzo Allah ke na kawo hunalika zalazil. Manzo Allah ce daga Najadu ɗin nan, Allah barik lana fi yamanina. Manzo Allah ya addu'a, Allah kai albarka a Yemen din mu, kai albarka a kaza. A sai sahabbai suke cewa wa fi najadina. Manzo Allah ya ɗauke kai, saboda ya ce hunalika zalazil, ya ce daga Najadu kahon shaytan zai bullo. Shine da'watul wahabiyya da akai, kuma har yanzu take cutar da al'umman manzon Allah. Har yanzu musulmi yana kin dan uwansa musulmi, musulmi yana gujewa dan uwansa musulmi, musulmi yana bashi da abin yi sai ya zagi dan uwansa musulmi. To wannan da'awatul wahabiyya da ita ta zo da wannan. Allah ya kare mu.
وعن سعيد بن جبير رضي الله عنه.
Shi yasa duka malamai suka halatta, suka haramta shiga garin Makka da niyyar yaki, suka haramta shiga garin Makka da niyyar yaki. Amma kalli Yazidu yadda yawa garin Makka, kalli abin da ya faru dan Allah zamanin su Yazida. Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin fatawa nasa irin yadda aka ɗauke kiran sallah a masallacin Annabi saboda harin da Yazidu ya kai wa Madina. Sai da aka yi sati ba a kira sallah a masallacin Annabi ba. Ya ce daga kabarin Annabi ake jin motsin kiran sallah in lokacin sallah ya yi. Ibn Taymiyyah ne ya kawo wannan magana saboda bala'in Yazidu da harin da ya kai wa Madinan manzo Allah da Makka. To duk da awatul wahabiyya tana da tasiri a cikin wayannan abubuwan. Allah Ubangiji ya kare mu. Wa an Sa'id bin Jubair, daga sayyidina Sa'id dan Jubairin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace
أن رسول الله صلى الله
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qatala yawma badrin salasatan sabaran. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sanda aka yi daga Badar, Ya kashe waɗansu mutane guda uku sabaran. Mama na sabaru, sabaru ba fa na haƙuri ba, sabaran. Manzo sallama ya kashe su, wato irin abin da ake cewa a ɗaure mutum ta yadda ba zai iya kare dukan da ake masa ba ko harbin da ake masa, ai talabtasa sai ya mutu, a hana shi ruwa, a hana shi abinci. Kamar irin yanzu na zamani da suke yi, in za a kashe mutum sai a ɗora masa ƙaton dutse, buhun dutse a baya, sai a ɗaure jikinsa, sai a sa masa buhun dutsen a baya, sai a jefa shi a tsakiyar teku. Ina ba sa an gane, ba ma za a ji labarinsa ba, namansa ba zai taso sama ba. To wannan shine irin sabaru da ake faɗa. To ba laifi abokin gaba, ma'ana a ɗaure shi, a hana masa abinci, a yi ta dukansa sai ya mutu. Akwai mutane guda uku irin su Tu'aimatu bin Adiyan, yana daga cikin wanda manzo Allah ya ce a kashe su a ranar yaƙin Badar, ko a yaya a kashe masa su, su ne aka yi musu wannan kisan. Sannan akwai Nadr ibn al-Harisi, sai kuma wato Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Manzo Allah ya ce a kashe su sabaran, kawai tilas sai sun mutu wayannan. To ba laifi shugaban yaƙi, kwamanda na musulmi, ya ce ga yadda yake so a kashe masa wane saboda ƙiyayyar da yake gani ko kuma zurfin cutarwarsa ga musulunci, to ga yadda yake so a yi masa. Kamar yadda manzo Allah mutum ya riƙe allan Ka'aba, manzo Allah ya ce aje a yi me? Aje a kashe shi. Allan Ka'aba wanda Allah ya haramta yin yaƙi a ciki, ya haramta kaza, ya haramta kaza, amma manzo Allah sallama ya ce aje can a kashe shi. To wayannan mutum ukun su ma Tu'aimatu ɗin nan da Nadaru ɗin nan da Ibn Abi Uqbata ɗin nan, manzo Allah ce duk aje a kashe masa su a ranar da aka yi dagar Badar. Rawahu
نعم، رواه أبو
akhrajahu Abu Dawuda. Imam Abu Dawuda ne fitar da wannan hadisin a cikin marasil nasa.
ورجاله ثقات.
Kuma amintattun waɗanda suka fito da hadisa da waɗannan hadisan, waɗanda suka fito da shi amintattu ne, waɗanda suka rawaici hadisin mazajen isnadin su ma amintattu ne. Shi yasa tunda aka yi wannan kisan, manzo sallama ya ce la yaqtulunna quraishiyyun ba'di sabara. To amma fa kada a karewa ba quraishi irin wannan kisan, kada a karewa ba quraishi irin wannan kisan. Amma da'watul wahabiyya da su Yazidu me basi ba? Ƴaƴan sahabbai nawa aka kashe a wannan? Ƴaƴan sahabbai mata nawa aka afkawa a wannan? Akwai abubuwan fa ba za su yi daɗi ba, ba a so a faɗa saboda mutum zai gane suwaye da wannan aƙidar a yau. Babu ruwansu su kashe mutum, babu ruwansu su kashe wani, su kai hari gari kaza, su kai hari ƙasa kaza, wanda har yanzu abin da bai kauce mana ba mu a ƙasar mu saboda wannan mugunyar aƙidar. Kuma an ji da'awar da ma suke faɗa ɗin. Mene yake cewa jama'atu ahli sunna ne ko lidda'awatu ne wal jihad? Baka ji ta a cikin subaye ba, bari a ce subaye ne suka zo da ita. A da'awar sai da sunan ƙuru-ƙuru suka fito. Ko duk wanda yake karanta littattafan irin su Abdul Wahhab, wallahi sai ya samu wannan ruhaniyar ta wannan abu, sai dai ba ya karanta littattafan su ba. Haka haka aka gino. Allah ya kare mu, Allah ya kare imanin mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
والخاتم لما سبق ناصر ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
Rabbil alamin. Alhamdulillah. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To risala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
ويصلي الإمام ركعتين.
To ana bayani a babin sallar juma'a.
نعم.
Ana bayani a babin sallar juma'a cewa shi liman zai yi huɗuba, yin huɗuba aka ce wajiba ce, kuma ba makawa huɗubar sai an yi ta daga yadda larabawa suke ambatanta cewa sunan wannan abun huɗuba, ma'ana sai ta tattaro saja'i da tsari na zancen larabawa. Yasa ma malam ya kawo ce inda limamin ku zai hau masal munbari ya ce alhamdulillah ko alhamdu wassalatu ala nabi wal amru wa amara bit taqwa wadda bil maghfirati wa qira'ati shay'in ko min alqur'ani, sai ya ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kaga ya zo da mi saja'i.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ya zo da saja'i. Amma badu, usikum bi taqwallahi wa da'atihi wa uhazzirukum an min ma'asihi wa muhalafatihi.
نعم. نعم.
Thumma qala faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Sai zauna, shikenan yayi huɗu ba ɗaya.
نعم. نعم.
Duk bayanin da ake nema yana cikin wannan aya, kuma iya wa'azin da zai maka yi maka.
نعم.
To sai ya zauna zama na farko, yana miƙewa sai yana tashi kuma cewa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabi, amma ba'du fattaqullaha fima amar wantahu amma naha anhu wa zajar, yaghfirullahu lana wa lakum wa lakum wa lakum lakana laka wa lakum wa yaghfirullahu lana wa lakum. Yace sallu ala nabiyil karim, umu ila salah. Shikenan sai a tashi ayi sallah. Ya zo da abin da ake nufi saja'i a larabci, ya zo da abin da ake kira saja'i a larabci, kuma ya zo da abin da ake kira huɗuba. To wannan in yi haka ya zo da huɗuba. To malai ce ba laifi liman in zai yi huɗuba kuma ya taƙaita wa mutane gwargwadon buƙatar abin da ake. Kaga yanzu yadda mutane suka shagaltu da rayuwa, ai ba ka zo ka tsananta musu huɗuba ba. Kowa hankalinsa yana kan yadda zai ci abinci da kasuwarsa da buƙatunsa. Ka zo ka taƙaita shi kana tai masa Allah ya ce, ba ma ya ganewa. Ba ta wannan yake ba, kawai ka gaya masa kawai daga nan ga yadda za a samu kuɗi. Da magana kake masa cewa datar ka in ta ƙare za ka sa abu kaza kuma tabbas za a baka kaza, ai wa in nutsuwar da zai ba ta wasa bace ba. Saboda hanya ce da yake ganin kawai a fili zai samu kuɗi, a fili zai samu kuɗi. Amma kana ta masa ittaqullah ittaqullah, ai ba ruwansa da wannan. Shi ƙoƙari yake kawai ayi a tada sallah. Sanda kake wannan wai yanzu lokaci bai ba ne ba, lokacin ƙara mana lokaci, ƙoƙari yake yi ya tashi saboda ba wannan ne a gabansa ba. To ana so liman ya zama mai kaifin basira, ya taƙaita, sannan ya kalli me yake faruwa a cikin al'umma, ya yi magana a kai ta yadda zai ba su way out, hanya mafita a cikin abin da suke yi, ga kuma hukuncin Allah a cikin abin da suke. Sannan ya ce mana ba laifi liman ya jingina akan sanda ko, sannan ya zauna a farkon huɗu ba. Sai me wai sallil Imamu Kuma liman yana yin sallar juma'a raka'a biyu ne.
ركعتين. نعم.
Yana yin sallar juma'a raka'a biyu ne.
يجهر فيهما بالقراءة.
Kuma zai bayyana karatu a cikin wannan sallar, zai bayyana karatu a sallar juma'a istinanan, wato sunna ne ya bi karatun sallar juma'an nan a fili, ba kamar yadda ake sallar azhar karatunta ne a ɓoye, a to ita karatun sallar juma'a a fili ake.
نعم. يقرأ في الأولى بالجمعة.
Mustahabi ne, an so a sallar juma'a liman ya karanta fatiha da sabbi. An so a sallar juma'a a raka'a farko liman ya karanta fatiha da sabbi a sallar juma'a.
بالجمعة. نعم. ونحوها.
Ko makamancin wato suratul juma'atin.
نعم. وفي الثانية بهل أتاك
A raka'a ta biyu ya karanta halata ka hadisul gashiya, suratul gashiyati da makamantan suratul gashiyati.
ونحوها.
An so irin waɗannan, kaga daga qisarul ko awasidil mufassali ake so a karanta a cikin sallar juma'a.
نعم. نعم. ويجب السعي إليها
Kuma ya zama tilas a tafi sallar juma'a ga wanda yake zaune a gari, banda matafi.
على من بالمصر. نعم.
Banda matafi, wanda yake zaune a gari dolensa ya tafi sallar juma'a idan ya zamanto fa mukallafi kuma baligi, wato mukallafi ana nufin baligi kuma ɗa, an fahimta, namiji, kuma ya zama ba wani uzuri da ya hana shi zuwa. To yanzu dole sai ya tafi masallacin juma'a yi sallah. Dole, no mata, ba wani dalili da zai hana shi sallar juma'a banda wayannan abubuwan guda huɗu. Ya zamanto baligi, ya zamanto namiji, sannan ya zamanto ɗa, sannan ya zamanto bai da wani uzuri. An fahimta? Shi yasa Malam Khalil, Allah ya kare da gare shi, yake faɗa a littafin Mutasar: wa lazimatul mukallifil hurr zakar bila uzrin al mutawaddinu.
نعم.
Sallar juma'a tana lazimta akan wanda yake mukallafi, ɗa ba bawa ba, kuma namiji ba mace ba, wanda kuma ba shi da uzuri, sannan ya zamanto mazauni. Kenan a fakaice mafahumi na mukhalafa inda ba a gane karatun kenan.
Inda ba a gano karatun, saboda kai musu maganar usulul fiqi zaka rikita su, saboda ba su da ilimin akan wannan. Yasa sai aka ɗora mutane kawai akan hadisi shine ilimi kawai, tsantsar jahilci kenan. Kuma yanzu da ya ce sallar juma'a tana wajaba akan wanda yake ɗa, to yana nuna cewa ba wajibi ce akan me? Bawa. Ba sai ya faɗa maka ba, ba wajibi ce akan bawa. Sannan ya ce sallar juma'a tana wajaba akan ɗa, kenan ba wajibi ce akan me? Bawa. Sannan ya ce tana wajaba akan mukallafi, ashe ba wajibi ce akan me? Yaro ƙarami. Sannan tana wajaba akan mazaunin gida, ashe ba wajibi ce akan matafi. Sannan tana wajaba akan wato namiji, kenan ba wajiba bace akan mace. Sannan tana wajaba akan mutumin da bai da uzuri, ashe ba wajiba bace akan mai uzuri. Ba sai ya karanta maka wannan ba, daga faɗa sai a cire wannan, shine mafahumi na muwafaqa ko mafahumi na mukhalafa. Da zarar an faɗa to ga kishiyar abin yadda ake nufi. Dan Allah an gane? Amma menene uzurin da zai hana ka sawa sallar juma'a? Tunda nan ai da aka ce ɗa an san bawa kawai wane ne, da aka ce namiji an san ba a nufin mace, da aka ce mazauni an san ba mai ba matafiyi ba. To nan da aka ce uzuri, to wani uzuri? Uzurin al'azarul lati tubiha me takhallufi anha. A farko farkon karatunmu na fiqhu a Shimawi sai da ya kawo dalilai da suke halatta kin zuwa sallar juma'a dan waɗansu dalilai. To daga cikin wannan dalilan sai malam ya kawo su. Ya iya bari mutum ya bar sallar juma'a saboda yawan taɓo na ruwan sama. In aka yi taɓo gari ya caɓe da ruwan taɓo, to ba laifi don mutum bai je sallar juma'a ba, sai ya azahar ɗinsa a gida. Ruwan sama mai yawa da yayyawa yayyawa, almatsarul gazir, ba laifi mutum ya ƙi zuwa sallar juma'a saboda ruwan sama mai yawa. Dan Allah an fahimta? Sai Shehu Halil ya ce waju zamin kuturu, ba laifi ya ƙi zuwa sallar juma'a saboda me? Eh? Saboda kar ya cutar da me mutane da suke kusa da shi wanda za su zo sallar juma'a. In yana cutar kuturta ba sai ya je juma'a ba. Wa maradin, rashin lafiya da aka tabbatarwa da bai da lafiya. Da alamai da rashin lafiya da aka tabbatarwa da bai da lafiya, to ya halatta ka ƙi zuwa sallar juma'a. Sai watan muridin, mamanar tamrid, jiya, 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 wanda yake jiyar mara lafiya, ya zama na mara lafiya dole yana buƙatuwa zuwa gare ka, matarka ko ɗanka ko babanka ko mahaifiyarka ko wani makusancinka, ba laifi ka ƙi zuwa sallar juma'a saboda kula da shi. Dan an gane? Wa ishrafi qaribin, haka nan kula da ƙaramin yaro wanda ba zai yiwu a fita da shi ba, kuma tafiya da shi ba za ta yi imkani gare ka ba, sannan barinsa kuma ba zai yiwu ba, to ba laifi ka iya me ƙin zuwa sallar juma'a saboda maslahar yaran. Ta yi yaji ta baka da jinjiri. Hawo ya haƙuri wa liman ba. Da tafi gida ta baka da jariri, ko ba yara a gidan, ga ta ita kaɗai ce kamar fitilar Vespa. Shikenan ya za ka yi? Sai ka jijjiga yaro, ka kula da shi, ka nemo madara kafin yadda za a yi. Don dai ba za ka goyo yaro ka tafi masallacin juma'a da shi ba, ta ɓaci ko? Ba za kuma ka bar shi a gida ya ta kuka, ba san abin da zai faru da shi ba. Saboda ka baya halatta an maka uzuri saboda wannan. An fahimci wannan uzuran guda shida? To sai malam ya ce kuma wa khawfin, ko tsoro, in ka biyo ta hanyar nan akwai yan kidnapper za su kama ka, tunda shine babban bala'in yanzu ko yan kidnappers ɗin nan, to ba laifi ka ƙi zuwa sallar juma'a saboda wannan. Kai ba wannan ba, tsoro kake yi ma za a iya tare ka a hanya a ƙwace wayarka ya 100,000 da wani abu, ba laifi ka ƙi zuwa sallar juma'a. Ko ka bar waya a gida kai tafiyar kaka, in ya so ka je su yi ma bulala a jikinka ko saboda ne sun duba sun caje ka babu wayar, sai ka canja wata hanyar. In ba wata hanyar sai wannan, to ba laifi ka ƙi zuwa sallar juma'a. Ko kuma masu bin ka bashi an dakace ka, in ka zo juma'a za a kama ka, to kar ka je juma'a, kai zaman ka a gida.
Kana fito alƙali ya ba da waranti me a kama kai zaman ka a cikin gidanka, algabar ta malam, sai san da kaddarar Allah ta fito da kai. Dan dai juma'ar an yafe ma, ba sai ka je ba. An fahimta? Ko kana tsoron wasu za su dake ka, in ka fito za a dake ka a hanyar da za ka bi, to ba laifi a hana mutum zuwa sallar juma'a ko ya ƙi zuwa kansa. An fahimta? Ko kuma rashin tufafi, tsaraici, in ka fito tsaraicin ka zai bayyana a wajen mutane, to ba laifi ka ƙi zuwa sallar juma'a. An fahimta? Kai malam ya ce wa akali saumin, tafannuwa in ka ci da safe, kawai ka tashi kana mura, sai ka ji kuma tafannuwa ita ce maganinka, sai ka sha tafannuwa, kuma an san yadda take mai huta jiki, zaman ka a gida ba sai ka je sallar juma'a ba. Ba wanda ya ce kai kafiri ne, ba wanda ya ce ma dan bid'a ne kai, musulunci ya baka dama kai zaman ka saboda ka ci tafannuwa. Dan Allah an gane? Ko kuma wari irin masu warin kashi ɗin nan, warin kashi, to baya halatta su je sallar juma'a saboda za su cutar da mutane. In sun matsa can gefe in zai yi, in ba zai yi ba dole sai a cikin mutane, sai haƙuri kawai, sai ya samu alimin su dinga sawa a hammatarsu suna amfani da su. Alimin yake da suna ko me? Alimin da wannan abin kwamfa yake da suna mai kafir, suna sawa a jikinsu saboda maganin wannan warin ƙashin, dan sun shigo cikin mutane zai cutar da su, wani take zai amai. To dan wannan sai kai zaman ka a gida, ba sai ka je mai sallar juma'a ba. Dan Allah an fahimta? To yaya matsayin wanda ya shiga halwa shi kuma? Ina fata an gane. Halwa, na shiga halwa kawai ba zan ƙara fitowa ba sai ne wata guda. Ta ga ce babu shi a musulunci saboda jahilci kawai mutum. Rashin sanin ilimin usulul fiqh ne. Gashi an ce saboda ka ci tafannuwa kar ka je masallacin juma'a, ya kuma ni da na zauna zan gyara alaka ta da Allah? Akwai uzurin da ya kai wannan? Kaga wancan sun ga kallon abun ne an mi, ba sa kallon hassunsa, suna kallon zahirin ne, ba sa kallon me baɗinin al'amarin abun. Kisa da mutum bai shi da ilimin usul fiqi sai ga jahilcinsa ya fito a fili, sai ya taka tobara a cikin addini, sai ya ta halatta haram, ya ta haramta halaliya. Yan tafannu an ce in ka cewa sai ka ji, amma sai ce cewa in ka shiga halwa ka saba wa Allah a wajen wa, ai ba za ka samu jam'in sallah ba. Ai to jam'in sallah an ce tafannuwa ma kar ka je juma'a saboda ita. Dan Allah an fahimta? Amma saboda rashin sanin wannan ka'ida ta ilimin shikenan sai a fada a yi ta zagin bayin Allah saboda jahilci. Ina fata an gane. Shi yasa malaman fiqh suke cewa sallar juma'a tana wajaba akan kowa banda mutum huɗu ko mutum uku. Su ko da ga su ga irin inda za a yi sallar juma'ar ba sai sun je juma'a ba, ga su ga inda ake juma'ar su wuce su yi tafiyar su. Man hadara aljum'ata min zil uzri alaihi an yadkhula ma'ahum faltadari. Duk waɗannan da aka lissafa cewa ba laifi su ki zuwa sallar juma'a, to in sun zo ga su ga inda za a yi juma'ar su tsaya su yi sallar tasu. Ba ka da lafiya za a wuce da kai kawai sai aka ce kuma gashi yanzu an tada juma'a a nan gurin kuma za ka iya yi, to tsaya kai sallar juma'a taka. Ba laifi sa yin sallar juma'ar, amma banda mutum uku. Wa ma ala unsa, mace ko da ga ita ga inda ake juma'ar ba a buƙatar ta yi juma'a ta yi tafiyar ta kawai. Wala ahla safar, matafi ko da gashi ga inda ake juma'ar in ya zo ya wuce wasa kawai ya tafiyarsa ba sai ya yi sallar juma'a ba. Me yasa kuke tare mutane hanya in za su yi sallar, dan za ku yi sallar juma'a? Addini ne wannan? Me yasa kuke tare mutane hanya dan za a yi sallar juma'a? Matafi an ce ko da gashi ga gun da za a yi ku buɗe masa hanya yi tafiyarsa. Uzurin gabansa ya wuce wannan matsayin da kake kai a lokacin. Za a ɗauko mara lafiya, za a ɗauko mai ciki, za a ɗauko gawa, wani hanya ce ta biyo da shi, wani kaza, wani kaza, kawai saboda za ku yi sallah ku zo ku rufe mutane hanya. Wallahi kun zalunce su. Kuma Allah in mutum ya Allah ya isa sai Allah ya saka masa. Kisa a kiyaya, a kiyaya shine wa ahla safar wal abdi, sai kuma bawa. Bawa kan an ce maka hurrin ai da, to bawa ko da gashi ga inda za a yi juma'a to baya halatta ya tsaya ya sallar juma'a, yayi wucewarsa shi ya fi masa. Wasu ka ce ba baya halatta ba ne, ba a buƙaci yayi sallar ba ne kawai, yayi wucewarsa ba sai ya tsaya yayi wannan sallar ba. Don Allah an fahimta? To wayannan suna daga dalilan da suke haramta A je a yi sallar juma'a. Ya sa mala ya ce ya halatta mutum ya je sallar juma'a, ko kuma ya wajaba wata jibu sa'ayu ilaiha alaman bil misri, wajibi ne ya tafi ya yi sallar juma'ar ga wanda yake cikin ƙwaryar birni, wanda ke cikin ƙwaryar birni to ya je ya sallar juma'ar sa, wannan wajibi ne. Allah ba mu fahimta. To alhamdulillah, sai mu tafi wannan ala salasati amyalin ko. Allahumma salli ala
وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Lil azim. To
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To ma dan uwa yake tambaya wai ashrafa ɗin nan da aka faɗa a man ashrafa ala maridin ko qaribin wa ishrafi qaribin, da kula da wanda yake makusanci, ishraf makusanci wato kulawa da shi wanda yake gargara ta halin mutuwa. To ai wannan shine ma mafi a'ala da a tsaya a kusa da shi din, shine ashrafa alal mauti, mutumin da yake gaggarar zai mutu, to ai shi ya fi cancantar a tsaya a kusa da shi, saboda abubban da za a ne samu daga wajensa, in ma dai akwai talƙini wa in ma akwai wasiya da ake nema daga wajensa. To wajibi wanda yake zai mutu ba kuka ake nema a wajensa ba, a samu makusantansa su dinga yin talƙini suna yi masa kalmar shahada, sannan kuma a kasa kunne a ji ko zai yi wasiya, abin da ake da buƙata. To kaga kenan ai a harama kenan, in an ba da misali karibin mara yaro ƙarami ko jinjiri, a to wannan a harama shine a tsaya a kusa da wanda ya zo gargarar zai mutu. Eh, wannan din yafi. Allah ya saka da alheri. Na'am. To masha Allah. Bismillah, akwai lokaci a karasa? To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillah rahmanir rahim.
وعن عائشة رضي الله عنها.
A Riyadus Salihin muna cikin Kitabul Ma'murat, babin da yake bayani akan afwa da yafiya da kau da kai ga waɗanda suke wawaye. An faɗi ayoyi daga cikin Alƙur'ani, huzul afwa wa murbil urfi wa a'rid anil jahilin, ayar ta zuwa cikin suratul A'rafi. To an gama da ayoyin. Nawawi ya ce yana daga hadisai da suke nuna bawa ya yi haƙuri ya yafe ya kau da kai ga wawaye. Hadisin na na Aisha, Allah ya ƙare da a gare ta, annaha qalat, na na Aisha ta ce,
قالت للنبي صلى الله
na na Aisha ta ce na faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana,
هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟
Ya Rasulullahi, akwai wata rana mafi tsanani a gare ka da ka sha wahalarta kamar ranar Uhudu, ranar da aka karya targishin manzon Allah.
قال
Kai malam, an daɗe ana kin annabi, an daɗe ana kiyayya ga manzon Allah. Ya sa mutum yayi ƙoƙari ya ga ya fidda kansa daga cikin masu kai hari ga janabin manzon Allah ko raini a fuskar harkar manzon Allah sallallahu alaihi. Duk abin da aka ce maka na annabi ne, to yi ƙoƙari ka kankame abin don ka fada cikin zirin irin su Abubakar Siddiqu. Kar ka fada irin su Uqbatu bin Abi Mu'ayth wanda su wallan annabin suke so su gani, to kar ka fada cikin irin wannan. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, akwai ranar da ka sha wahala kake ganin wahalarta da azaba kamar irin ranar da aka yi daga Uhud da kai? Allahu akbar. Sai manzo sallama ya ce,
لقد لقيت من قومك وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة.
Ya Aisha, ai ba nan ne, ai na ɗanɗani azaba a cikin mutanen nan nawa, sayyidina Rasulullahi. Na sha wuya a hannun mutanen nan nawa, mafi tsananin wahalar da na sha irin wahalar da na haɗe ta ranar Aqaba, yawmul Aqabati. Aradtu nafsi Abdi ya Lailan bin Abdi Kulalin, sai da na ɗauki kaina na kai ga maƙiyina Abdi ya Lila bin Abdi Kulalin.
على ابن
Ai kaga bala'i ya kai bala'i, mutum yana gudun maƙi, amma Allah ce sai da na kai kaina wajensa ina neman mafaka.
فلم يجبني إلى ما أردت.
Duk abin da na je na nema ruwa ma Abdu bin Lalin ya hana ni.
Duk abin da na nema na taimako bai iya min ba.
فانطلقت وأنا مهموم على وجهي.
Kaji fa, manzo Allah ne ya ce ya nema, ya nema, ya kai kansa dan neman taimako gurin Abdu ya laile, ya ce bai kalle ni ba. Ya nema. Ka ce ba a neman taimakon annabi, hadari kake faɗa malam, hadari ne wannan magana. Falam yujibni, ya ce bai amsa min ba, ma arattu, abin duk da na nema a gurinsa.
فانطلقت وأنا مهموم على وجهي.
Na tafi ina cikin ɓacin rai da damuwa a fuskata.
فلم أستفق إلا وأنا
Bi ƙarni sa'alabi, ban farka daga baƙin ciki da ɓacin ran da nake ciki ba sai da na zo ƙarnin sa'alab. Ka san irin baƙin ciki ya damu mutum, kawai sai mutum ya fita kawai ta ya tafi kamar zai je wani gurin. Ya ce wanzu Allah ya ce ban ma gane na zo wannan gurin ba, ƙarnin sa'alabi, sai yanzu na gane a sha ƙarnin sa'alabi nake, saboda ɓacin rai da baƙin ciki da suka guma wa manzon Allah.
فرفعت رأسي.
Ya ce manzon Allah ce ina zuwa wannan ƙarnin sa'alabi na ɗaga kaina sama.
فإذا أنا بسحابة قد أظلتني.
Sai ga girgije daga sama ya zo yi inuwa gare ni.
فنظرت.
Sai na kalli girgijen.
فإذا فيها جبريل عليه.
Aha, sai ga mala'ika Jibrilu a cikinsa, kaga Allah nasa ya kawo masa.
فناداني.
Sai Jibrilu ya kira ni.
فقال: إن الله تعالى قد سمع قول قومك.
Sai ya ce: Allah ya ji abin da mutanenka suka gaya maka, ya ji irin kyamatar da suke ma, ya ji irin aibata kan da suke yi ya Rasulallahi, da irin muyagun maganganun da suke mayar maka da shi.
وما ردوا عليك. وقد بعث إليك ملك الجبال.
Allah ya aiko mala'ikan dutse tare da ni.
لتأمره.
Ka umarce shi da duk abin da kake so a cikin wa'annan fasikan fajiran kafiran. Duk wanda ya taba annaba gun Allah kafiri ne, kuma wallahi ba zai shirya da Allah ba. In mutum miliyan ne suka zo sallar gawarsa, wallahi Allah ba zai gafarta masa ba. In tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allah ne. Annabin ne ya tsaya akan gawarsa, Allah ya ce na rantse da kadaita ta ba zan yafe masa ba. Ai kai taba Mahmudu Zati, sai ku yanzu dan jahilci ku riƙa cewa wai an sallah kaza a bayan mutum, wai wannan take nuna masa wahala. Shugaban kiristocin duniya mutum miliyan nawa ne suka je suka yi masa sallah yanzu, sai a ce ya musulunta, ya samu rahamar Allah. Kawai ka zauna da annabi lafiya a gun Allah sai ka samu rahamar Allah. Amma wallahi in duniya gatan ka ce baka shiri da annabi, Allah ba zai ma afuwa ba. Annabi Muhammadu ba a taba shi Allah ya ƙyale. Da suka nuna ƙiyayyarsu, Allah Jibril ya taso ya ce ɗauki mala'ikan dutse ya je a gama yadda Muhammadu yake so a yi masa. Taɓa shi akai, alfarmarsa aka taɓa, tozarta shi akai, Allah ya ce bai yarda ba. Kana nan ana cusa maka ƙin annabi, ana gaya ma bai kai daraja ba, karke masa kaza, karke wa annabi kaza. Ko me kai a haƙƙin annabi ka biya annabi Muhammadu ba. Mahaifiyarka cewa kai ko me kai mata baka iya biyan ta haƙƙinta na ɗaukar ciki da taimaka ba. Yaya haƙƙin shiryar da annabi ya baka? Haƙƙin shiryar da ya zo ma da ita ya take? Babu wanda ya isa ya biya manzan Allah, babu shi wallahi, sai ubangijinsa. Fanada, sai mala'ikan duwatsu ya ce ya Mahamudu Zati, fasallama alayya, ya ce assalamu alaika ya Rasulallahi.
ملك الجبال. ثم قال:
Taɓa shi aka yi, Allah ya turo a rarrasan masa shi. Mala'ikan ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya Mahamudu Zati,
إن الله قد سمع قول قومك لك.
Allah fa ya ji abin da wa'incan mutanen naka suke faɗa maka.
وأنا ملك الجبال.
Ni ne mala'ikan dutse da Allah ya mallaka mun shi a hannuna.
وقد بعثني ربي إليك لتأمرني بأمرك.
Allah ya umarce ni yadda kake so haka za a yi musu.
فما شئت.
Yadda kake so wallahi. Me kake so yanzu? Ya kake so a yi musu?
إن شئت.
Adbaqtu alaihim al-akhbashaini, in ka so yanzu zan ɗauko su da wannan dutsen da wannan dutsen, zan game in tamutse su kamar yadda ake karo da kwai.